Kamar ni da nake tsakaninsu, mutumin Matawalle, mutumin Asada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangane da shari'ar da ake yayatawa a yanzu tsakanin ɓangaren mai girma ƙaramin minista Bello Matawalle da Sheikh Murtala Asada, ina da sha'awa a cigaba da yinta. Shari'ar ba ta da daɗi, amma yinta insha Allah ta'ala bi alkhairi, saboda irin martaba da matsayin da aka kai a tsakanin juna. Ita shari'ar ga alama Allah tabaraka ta'ala ya rubuta za a yi ta don kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, kamar da yake a cikin aƙida da ƙaddara da musulunci wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita. Kiran da nake so in shine duk wani malami wanda ya amsa sunansa na malami ko ɗalibin ilimi, ina kira zuwa gare shi don Allah ya yi shiru akan sha'anin shari'ar nan, kada ya ta'aliki. In ma ya zama dole sai ya yi ta'aliki, to da Allah ya ta'aliki da hatara. Amma in so samu ne, ina son don Allah ya shiru akan shari'ar nan. Shari'a dai ba aibi ba ce. Da shari'a aibi ce, da Allah tabaraka ta'ala ba zai saukar da ta a cikin littafin saboda sunan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine alƙalin farko a al'ummar musulmi. Mu a gare mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad, manzo Allah shine alƙali na farko. Don haka shari'a ba aibi bace, kuma dukkanin annabawa sun zo da shari'a ne, don haka ba matsala bace. Idan da akwai wani almajiri ko kuma abin da ake kira malami ko ɗalibin ilimi wanda zai iya hana wannan shari'a, to ni ne. Dalili na shine ni ina tare da Mutawalli ƙaramin minista, ina tare da Malam Murtala Asada malamin addini. Dukkan su gaba ɗaya mutane na ne, kuma dukkan su kowa ya san ni mutumin ɗaya ne. Ƙaramin minista Mutawalli ya san ni mutumin Murtala Asada ne. Malam Murtala Asada ya san ni mutumin Mutawalle ne. Don haka ni a tsakaninsu nake, kuma ni a gare ni ina iya hana Malam Murtala Asada abubuwa da yawa, kuma ina iya hana Mutawalle abubuwa da yawa ta hanyar ba da shawara, ba ta hanyar ƙarfi ko alkalanci ba. To amma a wannan matsayi a yanzu da aka kawo, ba abin zan iya yi. Kuma ina ganin yin shari'a ita ce mafi alkhairi gare mu gaba ɗaya 'yan Najeriya da 'yan Arewa, saboda a yanzu muna cikin duniya guda biyu ce. Akwai duniya wadda aka halicce mu, wadda muke ciki, wadda take tsohuwar duniya da muka saba da ita, mu rayu mu mutu a ciki. Akwai kuma sabuwar duniya, ita ce sabuwar duniya yanar gizo. To a dai duniya sabuwar duniya ta yanar gizo, to tsakani da Allah mutuncin Mutawalle ya zube a dai duniyar sabon gizo, yanar gizo. A duniya dai yanar gizo, to gaskiya mutuncin Mutawalle ya zube. Kuma sanadiyar zubewar shi shine maganganun Malam Murtala Asada. To baya cikin adalci a tauye shi Malam Murtala Asada daga maganganunsa ko a ce jayi don mutuncin Mutawalle ya zube. Baya cikin adalci a ce a hana Mutawalle neman dawo da martabarsa da mutuncinsa ta hanyar shari'a. Ita shari'a ta za ta iya gano abin da Malam Murtala Asada yake da'awa tabbata ta ce haka take ko ba haka take ba.
To ni ina ganin darussan da za mu samu a ƙarshen wannan shari'a, ɓangaren malamai da ɓangaren 'yan siyasa, darussa ne waɗanda ba za mu same su ba sai in an yi shari'a. Kamar ni da nake tsakaninsu, mutumin Matawalle, mutumin Asada. To ana ma gani na kamar wasu ma sun fara kallo na kamar ni ma ɓarawon shanu ne. Kaga al'amari ya kai inda dole ne a bar shari'ar da Allah ta wata ala saukan muna ta yi aiki. A wannan ne nake ganin nake ba malamai hankuli da dukkan wani wanda yake mai hankali ne a kan social media ko da ɗan siyasa ne, don Allah a taka sannu, mu bar shari'ar nan ta ba mu darussa. Kuma na san in Allah ya da kila ƙarshen shari'ar za ta bayu ne zuwa ga ba juna hankuri da yaƙi ma juna, saboda dukkan su gaba ɗaya musulmai ne. Amanu bi Muhammadin wa amanu billahi rabban wa amanu bi Muhammadin rasulan wa amanu bil Islami dinan. Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kansu kuma ya daidaita su, ya yi amfani da damarsa da ƙarfin subhanahu wa ta'ala ya kashe wannan mummunan wuta da take neman zubar ma da juna mutunci. Kowa ya san mutuncin musulmi, kowa ya san mutuncin musulmi, zubar da shi yana da hatsari. Kowane suna da mabiya, mutum na da mabiya na da 'ya'ya, Malam Murtala yana da mabiya na da 'ya'ya. Kowane ba wanda zai so mutuncin shi ya zube ko kuma mutuncin nashi ya zube. Saboda haka ni ina ganin a bar shari'an nan ta gudana, mu roƙi Allah ta zama alheri da darussa a gare mu da su gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.